Ma ga kiɗe-kiɗe, music, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. An ɗibi 'yan neman kuɗi an zuba ciki ko? Mawaƙa da makaɗa sai ƙaruwa suke yi. Sannan mawaƙan nan da makaɗan yau tun kana jin su Turai, yau ga sunan da harshen da kake ɗumi da shi da shi suke yi ko? Na'urori irin na Turawa waɗanda ake kiɗa da su da su suke yi. Za a shiga studio a yi waƙa. Kana basarake baka kai ba sai a maka waƙa. Kana ɗan siyasa baka kai ba sai a maka waƙa. To akwai waɗanda ma sun fara tunanin malaman addini za su fara wa waƙar. To ga abubuwa nan dai da dama, munkaran abubuwa waɗanda Yahudawa suka kawo ƙarƙashin Cold War, yaƙi ɗan ruwan sanyi, wanda sannu-sannu da su suke ɗauke musulmi bisa ga addininsu. Har an wayi gari yau da dama daga cikin musulmi suna musun wasu shari'o'i tabbatacci daga cikin shari'o'in Allah. Akwai wani bawan Allah wanda ya same ni, ya ce yaron nan fa ɗalibinka. To ɗalibin ma ya kai shekara 10 ni ban ko haɗu da shi ba. Ya ce ya ɗauko ta fitina, ni fa ba ruwana da shi. Na ce a zauna a yi rubutu ba babu ni babu shi. Na ce kana a matsayin yayan shi bai kamata a yi haka ba, ka zauna dai ku yi sulhu. Me ya ɓaci? Ya ce to na farko abin da yake yi wanda ni ban gamsu da shi ba shine bai ba sana'a shi muhimmanci ba. Duk lokacin da ya tashi yana iya rufe shago ya ɗauki littattafai ya ce wai makaranta addini ya malam, mun san Allah ya ce a yi addini, amma kuma Allah ya ce a yi sana'a. Don haka gashi ‘yan uwan shi na kasuwanci sun fi shi samun riba. Na ce to ɗaya. Na biyu, yana cikin haka ba wani riba yake samu ba, kuma ɗan aikin da ake tafiya a dawo ba wani albashin kirki ke gare shi ba. Kawai ya zakuro muna ya ce ai ƙara aure zai yi. Ya ce to wannan da ya fito da ita ta biyu sai na ji abin ya yi girma, inda idan na haɗa shi da na farko na ji ba zai iya zaunawa da shi ba. Da na ce mishi to ina goyon bayan ka na cewa kada ya ƙara auren, to amma idan ya yi Allah ya saba ma? Ya ce a manzon Allah ya saba ma? Ya ce a ni ce to wanda bai saba ma Allah ba bai saba ma manzon Allah ba za a gaba da shi? Za ka yi gaba da wanda bai saba ma Allah ba ko bai saba ma manzon Allah ba? Ni ce kai amfani da wata hikima ka nuna mishi kila economic situation da muke ciki, na cewa kila saboda babu hali da muke da shi ƙasar nan da matsalolin da ake ciki, idan ya ɗauko wani da takalihin wata mata anya zai iya kaza kaza, ka bi shi a hankali ka ganar da shi wannan. Amma batun kai gaba da shi ni ban ga akwai hikima ciki ba. Domin ko yaro nawa ne irin shi cikin jihohinmu, ba wai cikin jihohin arna ba, wanda tunanin shi ya saba ma tunanin shi, wanda shi ba tunanin auren yake ba, tunanin da yake yi ya je ya yi zina. Irin shi guda nawa muke da su? Na ce ina gama ka da Allah, kai matsayin yayin shi ka faɗa mini, matanka nawa? Ya ce ɗaya. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce biyar. Na ce don Allah ka taƙaitu ga matanka, matarka kurum ƙwara ɗaya ɗin nan, don girman Allah? Ya ce ai ba sai an yi wannan binciken ba. Na ce abin, na ce ina son in tabbatar maka da wani abu ne, don Allah ka faɗi. Ya ce to wallahi yanzu dai tsawon shekara 15 da ya aure zuwa yau, babu shekarar da bai lalaci da mace wadda bata kasa 10 ba. Ni ce to idan ka lissafa mace 150 kai lalaci da ita, mace 150, domin ka kare aƙida ka ta ka zauna da guda ko? Ni ce kuma don Allah yanzu kai baka da halin yin ta biyu? Ya ce shi ko mace huɗu ya zauna da su yana da halin ɗaukar su. Ni ce amma kuma ga ka da guda.
Ba na ce ka zauna da biyu ba, dan na san mata masu sauraron mu ko kada su ce na ce mazansu su ƙara aure. Ba na ce haka ba, amma abin da nace, da ka je ka yi zina da mace 150 da ka ƙara mata, shin wanne ne ya fi? Nace to yau Yahudawa sun birkice tunaninmu, sun mai san muna zina ta fi sauƙi, zina ta fi alkhairi bisa ga aure ko? Ga ɗan uwanka na zina, baka hane shi ba, amma ɗan uwanka mai batun aure shi kake hanawa. Ce ka nuna mishi economic situation ɗin da ake ciki, ka yi ƙoƙari ka ba shi haƙuri, ka tattaushe shi, amma batun cewa ka yi gaba da shi don gobe kada ya dawo ya ce yana da lalura, ya ɗora ma lalura, ko a haihuwa bai da kuɗin rago, a zo a ce ka basuwa, to ka riga an yi rubutun takarda, babu ka babu shi. Ya ce to wannan bai taso ba. Ni ce halama baka ji abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da zina ba. Ba cewa ya fa kada ku yi zina ba, cewa la taqrabu zina. Ba ka yi zina ba, ka kusanci zina ba, kada ku yi, kusantar ta ma kada ku yi. Innahu kana fahisha, lalle zina ta kasance alfasha ce. Alfasha kuma laifi ne wanda kai tsaye yake jefa mutum cikin wuta. Fito na fito ne da Allah. Yace amma kuma yau al'ummar mu ta fi ƙarfafa mai zina bisa ga mai auren ko? Idan ya ce ai mata, zai a ce yaushe ka isa, amma idan ya je na neman mata fa ya isa wannan lokacin. Wasu matan ma cewa suke yi to ai dai da kishiyar gida gwamma ta waje, wata ta ce ma gwamma 100 waje. Sai wani yi addu'a, wani ya ce a ta yi zafi wannan addu'a da kai, ya ce to Allah ya sa ta ɗarin nan su ya kwasu ciwo gare su ya sa mata. Ya ce a'a, a bata dai, Allah ya shiryar da ita, shi ya fi ta gane. Amma gwamma 100 waje ai zai iya kwasa cuta gare su ko HIV da makamantansu ya zo ya same ki. Da haka na yi gwamma ya zauna da wata. Tuna wasu ƙasashe sun sa doka ma auren mata biyu haramun ne, idan kai za a kama ka. Nan ma cikin Afirka akwai ƙasar da yanzu haka dokar za ta fara aiki, akwai ƙasashen da dokar ma ta fara aiki, mace ɗaya ce sai dai ka je yawon zina, sai dai ka je yawon zina. Wanda mu dubi girman laifin zina, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi Abu Musa al-Ash'ari, hadisi na 6189. Abu Musa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum gari ya waye Iblis zai tara rundunar shi ya aika su cikin ƙasa, ya ce wanda fi kowa batar da mutane cikin ku zan sa mishi hula ta sarauta. Ya ce na faru zai tura su, idan marece su dawo sai ɗaya ya ce lam azal bi fulanin hatta talaqa imra'atahu, ya ce ban gushe gawa da ba har sai da ya saki matar shi. Sai Iblis ya ce ma sanata shay'a, ya ce wannan hatsabibiyan mata mai sa shi sabon Allah dan ya sake ta hasara yayi, baka aikata komai ba, saufa ta zawwaju gairaha, da sannu zai je ya aure wata, ai ba mamaki wanda zai aura ta fita. Ɗaya daga cikin yayan na Iblis ya ce ai na haddasar da adawa tsakanin yan uwa guda biyu, na same su suna shiri, na sa su sun yi adawa suna ta faɗa da juna. Sai Iblis ya ce ma suna ta shay'an, baka yi komai ba, saufa yusalihu, ai da sannu zai yi sulhu, za su yi sulhu su gyara. Sai ɗayan ya ce ni ko wanda shine ɗan autansa ce lam azal bi fulanin hatta zana, ban gushe ma wani ina ta zuga shi ba har sai da ya zina. Sai Iblis ya rungume shi ce ni imma ma fa'alta, ce ma da abin da ka aikata, kai ka fi su sanin abin da ya kamata a aikata. Hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban. Da hadisin da zan rufe da shi, hadisin Samura bin Jundub, wanda yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 386 da hadisi na 747. Sahihu Ibn Hibban hadisi na 7491, Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3951.
Hadisin ɗaya ya zo daga Samura bin Jundub, wanda yake da labarin wata tafiya wadda aka yi da shi, inda a cikin tafiyar aka gwada mishi wasu mutane cikin wani abu kamar tanda, ana gasa su kamar tanda. Ya ce sai muka riga, ya ce sai gashi ciki mun ga mutane maza da mata tsirara. Domin tafiya ce aka yi da shi aka gwada mishi al'ajabi mai yawa. Ya shuɗe ga wani kogo, wani marmaro, wanda marmaron jini ne, jini ke kurara cikin shi maimakon ruwa. To sa'an nan ne ya shuɗe zuwa ga wannan wurin na tandar. Ya ce su wane ne? Aka ce wallahi waɗancan mazinata ne, su ne masu yin zina, mazinata su ne suke cikin wannan wurin. Allah ya tara su, kuka suke. A wata ruwayan babu abin da ya fi su kumbura, babu abin da ya fi su wari, suna wari kamar bayan ɗakuna, kamar yauci, haka suke tsananin wari. Da wasu mata su kuma waɗanda maciji yana tsutsan nononsu, duka an gwada mishi. Da yake ana gwada mini lokaci, sai zuwa gobe insha Allah ta'ala zan idisa wannan hadisin da bayani akan wannan cold war da kuma physical war wanda suke yi da musulunci, domin mu musulmi mu gane, mu dawo daga rakiyar su, mu bi addinin mu na musulunci. Allah madaukin.